الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa domin ci gaba da karatunmu na ranakun Asabar da Lahadi. Yau ranar Lahadi, kwana 11 a cikin watan Muharram, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 6 a cikin watan 7 shekara 2025. Idan ba a manta ba, muna cikin Bulughul Maram, kitabu sala, babu salatin musafiri wal maridi. Haka ne? Mun saya ne akan hadisin Anas ko? Anas, Allah ya kara masa yadda. Anas dan Malik, mun sha karanta hadisan shi wanda ya yi aikatau a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana lissafa cikin ɗaya daga cikin makusantan manzon Allah, saboda ya zauna tare da manzon Allah kusan shekara 10. Manzon Allah dawowan shi Madina, Anas yana tare da manzon Allah har manzon Allah ya rasu. Kamar yadda aka sani, mun sha fada, lokacin da manzon Allah ya zo Madina, mutane sukan kawo wa manzon Allah hadiyya. Kowa yana rububin ya faranta wa manzon Allah. Ita jatuman Anas, Ummu Sulaim Rumaisa, Allah ya kara mata yadda, sai ta zo da Anas ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, mutane suke kawo maka hadiyya, ba ni da abu mafi tsada da zan baka wanda ya fi Anas dan Malik. Saboda haka ya ce zauna tare da kai, duk bukatunka Anas ya yi maka. To kaga Anas a rayuwar shi ya zauna tare da manzon Allah shekara 10, fitan manzon Allah da shigan shi duka Anas yana tare da shi. Ya zama ɗan gida kenan shi Anas. Saboda wannan rayuwar Anas ya yi albarka ƙwarai, saboda irin zama da ya yi da manzon Allah. Ba a lissafa so nawa manzon Allah ya sa mishi albarka a sarari, a baki ko a zuciyarsa. Wata rana manzon Allah ya yi wa Anas wata addu'a da bai saba yi wa mutane ba, saboda manzon Allah bai yawan roka wa mutane duniya, ku gane ko? Amma ya roka wa Anas ya samu duniya. Allahumma rzuqhu malan wa walada. Ya Allah, ka arzikta Anas, ka bashi makudan kuɗi, kuma ka yawaita mishi yaya. Wa tawwil umrahu ala ta'atillah, ka sawaita rayuwar shi akan bin Allah. Anas ya samu duka. Anas dan Malik a Madina ne daga ƙarshe babu mai kuɗinsa irin kuɗi da ya samu. ‘Ya'ya da jikoki a gidansa sama da 100, abin da ya haifa da abin da ya haifa suka haifa. Ya kai shekara 100 da wani abu yana raye. Ka gani, a rayuwa ya albarka ko? To duk wanda yana son ya samu albarka, ya hidimta wa iyaye, ya hidimta wa na gaba da kai, ka hidimta wa malumanka, za ka samu albarka a rayuwa. Wannan abu ne hatman. Kun gane ko? Yaro ɗa zai samu albarka ne irin tashi da ya yi tun farko. Babu wanda a ce rayuwar shi gaba ɗaya ba wani abin kirki da ya yi wa na gaba da shi, daga baya kuma ya rayuwar shi ya canja, ya ji daɗin rayuwar yadda ya ga dama, zai yi wuya. Kun gane ko? Saboda haka Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, wanda kuma ya ruwaito da hadisai da yawa daga manzon Allah. Kun gane ko? Maman shi sunanta Ummu Sulaim ne kamar yadda ya gabata. Baban shi bai samu muwafakan musulunta ba. Ana she masa Malik bin Nadar, shine sunan babansa ko? Babbansa ya musulunta, Anas bin Nadar ko?
Wanda ya yi shahada a yaƙin Uhud. Tokaran Anas ne shi Anas bin Nadar, kanin baban Malik ne. Shi Malik Allah bai masa muwafakan musulunci ba lokacin da manzala sallama ya zo Madina. Shi mashayin giya ne sosai, mutum ne yana son shan giya kamar yadda maluma mu'arrikhun suka kawo. Sai lokacin da manzon Allah ya zo ya ga take-taken manzon Allah, ya ce wannan mutum ko ba daɗe ko ba jima zai ce giya haramun ne, kuma cikin mata da yara abin da an san haramun an ce kar a sha giya, mu zo muna sha ba mu kiyaye mutunci ba. Sai ya ma bar garin Madinan gaba ɗaya, ya zo ya zauna a wani waje can wani kauye saboda ya sha giyan shi yadda ya ga dama. Ku gane ko? A can ya mutu. Ku gane ko? Bayan wannan ita Ummu Sulaim Allah ya mata muwafaka da musulunci, ta musulunta. Ta zama ɗaya daga cikin makusantan manzon Allah. Ku gane ko? Babu wata mace da ta shiga jikin manzon Allah kamar Ummu Sulaim. Ku gane ko? Ta kasance ita ma tana hidimtawa manzon Allah. Duk abin da ta san manzon Allah ke so tana yi ne a gida ta aika wa manzon Allah. Ku gane ko? Allah ya kara mata yadda. Ita ma rayuwa ta yayi albarka. Akwai wata rana da ita ta auri daga baya ta auri Abu Talha. Abu Talha al-Ansari. Shi ma ɗaya daga cikin masu kuɗin Madina. Lokacin da Abu Talha ya zo ya neme ta, Abu Talha bai musulunta ba. Tunda dama manzo Allah ya je ya samu mutane uku a Madina, akwai musulmai, akwai mushrikai, akwai kuma Yahudu. To shi ɗaya daga cikin mushrikai yake lokacin bai musulunta ba. Ya zo ya nemi auren Ummu Sulaim bayan wucewar mijinta. Ita Ummu Sulaim ta ba da uzurin cewa ai ita musulma ce, ta musulunta. Kuma a matsayinta na musulma ai bai kamata ta auri wanda ba musulmi ba. Lokacin ma auren wanda ba musulmi ba Allah bai ma haramta ba tukunna. Gane, amma ita addininta da mutuncinta ya hana ta yin haka. Ba ya za a yi a matsayinta na musulma wanda ta bi manzo Allah ta auri wanda ba mushriki. Sai ta ce kawai yanzu in dai ka musulunta ni na yafe maka sadaki na a matsayin musuluncinka yake. In ka musulunta kawai na baka kaina, ka je wurin manzo Allah daura maka aure. Wannan shine sanadiyan shiriyan shi Abu Talha. Allah ya kara masa yadda. Shi ma ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sayin daka suka siya tare da manzon Allah, suka taimakawa manzon Allah. Kun gane ko? Akwai abun bajinta da ya yi Abu Talha. Akwai wani gonan shi a Madina, babu gona kamar shi, gonan dibino ne. Da Allah ya saukar da lan tanalal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai ya zo ya samu manzon Allah, ya Rasulullah, wannan gonan na bawa Allah da manzansa, na sadaukar da shi, na shirya shi a cikin dukiya na. Gane ko? Ma kuɗin kuɗi yake samu a cikin shekara wannan gonan, amma ya ce ya bawa Allah da manzansa. Manzon Allah ya ce rabiha bai'u Abu Talha. Abu Talha cinikin da ya samu riba. Gane ko? Sai ya ce amma abin da zan ce maka shine ka riƙe, Allah ya sa albarka, ka je ka raba a cikin danginka, ka raba musu su su amfana, tunda akwai mabukata a cikinsu. Kun gane ko? To waɗannan mutane fatashabbahu in lam takunu mithlahu fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Yawan kawo tarihinsu, yawan magana a kansu ya kamata kar ya zama labari kaɗai, ya kamata mai kwaikwayo da ire-irensu. Kun gane ko? Fa in amanu mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutane da za su suka yi imanin kwatankwacin ku sahabbai, Allah ya ce sun shirya. Kun gane ko? Allah ya kara wa Anas daraja, Allah ya kara masa yadda. Na'am. Anas yake kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza irtahala qabla an taziga ash-shamsu akhara az-zuhra ila waqti al-'asr thumma nazala fajama'a bainahuma فإذا زاغت الشمس قبل أن يرتحل صلى الظهر ثم ركب. Anas yake kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance idar tahala qabla an tadhiga ash-shamsu akhara az-zuhra ila waqti al-asr. Idan manzon Allah ya fita tafiya kafin kaucewar rana, kun gane ko? Kafin qabla an taziga ai an tazila, kafin kaucewar rana akhara az-zuhra ila waqti al-asr, manzon Allah sai ya jinkirtar da lokacin sallan azahar zuwa la'asar, sai ya hada tsakaninsu. Kun gane ko? Yanzu misali manzon Allah ya fita tafiya ne ƙarfe 10 ko ƙarfe 11, kaga azahar ba ta yi ba tukunna. Kun gane ai? Sai manzon Allah ya yi ta tafiyarsa baya sayawa har lokacin da ya tabbatar lokacin la'asar ya shiga, sai ya sauka ya hada tsakanin la'asar, azahar da la'asar. Kun gane ko? Thumma jama'a bainahuma. Fa idza zagati shamsu qabla an yartahila, idan yani lokacin azahar din ya shiga kafin ya tashi tafiya, sallar zuhura thumma rakiba. Kun gane ko? Sai yayi azahar sai ya fara tafiya. Kun gane ko? Yayi azahar kadai ya tafi, yayi la'asar. A dole hadisin yana buƙatar jami'i. Kun gane? Za mu hada da hadisin da ke biye da shi. Wa fi riwayatin al-Hakim fi al-arba'in, shi Imam al-Hakim an-Naisaburi ya kawo bi isnadihi sahih, isnadinsa sahihi ne, yake sallar zuhra wal asra thumma rakiba. Kun gane ko? Kaga sallar zuhra wancan din yana bukatan hada shi da wannan hadisin. Daban shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke. Kun gane ko? Wasu za su zo wasu hadisan ruwaya daban ne zai zame musu mukammil. Kun gane ai? Yanzu misali lokacin azahar ya kai, kai ma gashi kai azahar tukuna za ka yi tafiya, to ya halatta ka hada tsakanin azahar da la'asar sai kai ka fita ka yi tafiyanka. Kun gane ko? Maluman Malikiya suna duban kaman idan baka fita ka bar gari baya, yanzu misali nan ka fita za ka yi hanyar north, to daga nan zuwa Fiyash in ka kai wurin azahar ya same ka, to ya halatta ka sallaci azahar da la'asar sai ka yi wucewanka. Suna ganin kamar baya halatta kai a gida ka fita, amma wannan hadisin haka yake nunawa ko? In dai lokacin tafiyan lokacin azahar ya kai tukunna tafiyan ka ya zo, to ka hada la'asar ɗinka azahar da kasuru tun kafin ka ɗauki bayin ka kai tafiyanka. Kun gane ko? Ya halatta. Wali Abi Nu'aym fi mustakhraj Muslim, Abu Nu'aym ya kawo cikin mustakhraj na Imam Muslim. Me mustakhraj na Muslim? Me mustakhraj? Ba kun karanta al-mustakhrajat ba? Ba ku sani ba. Ya kawo akwai waɗanda suka yi istikhraj, mustakhraj na Muslim, yani hadisin da wasu daban suka ruwaito akan sharadin Imamu Muslim. Kun gane ko? Malam mai Baikuniya ba ya kawo ba al-mustakhrajat fil hadith ma ta ko abin nan da ya kawo ko Iraqi ne? Na'am.
والمدرجات في الحديث.
Mudrajat ko mustakhrajat? Wal mudrajat ko? To maganar mustakhraj shi Baikuniya bai kawo ba kenan. Al-Imam al-Iraqi ya kawo cikin alfiyarsa. Kun gane ko? To shi ma Abu Nu'aym, wannan shi Abu Nu'aym ya cire daga cikin wannan ruwayarsa, kana idza kana fi safarin fazalati shamsu sallar zuhra wal asra jami'an thumma irtahala. Gane ko? Kaga ma'ana ya fita sarari kenan. Kana idza kana fi safarin, manzo Allah ya kasance cikin tafiya, fazalati shamsu, inda rana ta kau, kun gane ai, ranan ta dan karkata, rana in ya zo tsakiya to lokacin azahar ya kusa kenan ko? Lokacin da aka fahimci ranan ya karkata to lokacin ya halatta kai sallar azahar.
To ranan in ya karkato lokacin azahar in ya shiga, sallar zuhra wal asra, ya sallaci azahar da la'asar jami'an, ya hada su gaba ɗaya, thumma irtahala, bayan nan sai ya hau tafiyarsa. Ku gane ko? Kaga ya halatta kamar yadda muka faɗa, tafiyanka azahar ya shiga tukunna ka fita tafiya, to kar ma ka wahalar da kanka, hada tsakanin azahar da la'asar ɗinka sai ka ci gaba da tafiya, babu laifi. Kun gane ai. Abu Nu'aym wanda ya rubuta littafin Hilya babban malami ne, sunansa Al-Fadl bin Amr bin Al-Ahwal, wanda ake kiran shi da Al-Hafiz. Kun gane ko? Daman ai maluma da yawa ana akwai Al-Hafiz Al-Munziri ko akwai Al-Hafiz Al-Haisami, akwai Al-Hafiz shi Abu Nu'aym muka ce, amma Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shine ya shahara. In aka ce qala al-Hafiz ba kawo sunan kowa ba, Ibn Hajar ake nufi ko? Kamar yadda in aka ce qala Shaykhul Islam ba ake nufi? Ibn Taymiyyah. Amma Shaykhul Islam suna da yawa da yawa ko? Suna da yawa. To shi Abu Nu'aym sunan shi kenan, ana ce masa Al-Hafiz. Maluma da yayi karatu a wurin su, yayi karatu a wurin Al-Amash, yayi karatu a wurin Imam Malik, yayi karatu a wurin Al-Thawri, yayi karatu wurin Zuhair bin Muawiya da ire-iren su. Shi ma din yana da almajirai. Cikin almajiransa akwai Ahmad bin Hanbal, akwai Ishaq bin Rahawayhi, akwai Abu Hatim, akwai Abu Hatim An-Naisaburi, akwai Abu Zur'a Ar-Razi, gane ko? Akwai wabnu Mu'ayn, wabnu Ibnu Ma'in, Yahya bin Ma'in kenan, saran su Ahmad bin Hanbal ko malamin shi ne ma. Yahya bin Ma'in shi da Ahmad bin Hanbal sun yi zamani tare, sun yi gwagwarmaya tare a wuraren su Baghdad da ire-iren su. Shi Imam Ahmad yana magana akan shi Abu Nu'aym, ya ce shi Abu Nu'aym kana sikatan, mutum ne da an yadda da shi, arifan bil hadisi, ya kware wurin fannin hadisi. Kun gane ko? Wa kada ajma'a ashabu Yaqub bin Sufyan ala anna Aba Nu'aym kana gayatan fil itqan, malami ne kwararre sosai. Wa kalu idza mata Abu Nu'aym sara kitabuhu imaman. Ai in Abu Nu'aym ya mutu, littafin sahiliya shine abin kwaikwayo a wurin mutane. Kun gane ko? Eh, Allah ya kara masa yadda. A mutane idan suka yi saɓani suna koma zuwa ga littafin shi bayan rasuwar shi. Kun gane ko? Eh na. To shi Abu Nu'aym shine wannan bawan Allah. Allah ya kara, Allah ya yarda da shi. Allah ya kai shi da gafara. Hadisi na gaba an Mu'az radiyallahu anhu, an karbo daga Mu'az dan Jabal, Allah ya kara masa yadda. Qala ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuka, fakana yusalli az-zuhra wal 'asra jami'an wal maghriba wal isha'i jami'an. Mu'az bin Jabal ya ce mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuka, yaƙin Tabuka. Wani shekara aka yi Tabuka ne? Shekara tara. Kowa ya zo da bahasin shi ko? Shekara ta tara aka yi Tabuka, yaƙin da manzon Allah bai taba yin yaki irin shi ba. Ya fita da runduna, ba a yafi wa kowa ba, aka ce kowa ya fita. Infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Shi yasa saboda an yanke wa kowa uzuri, waɗanda suka yi biris suka zauna a Madina sai Allah ya tona musu asiri a wannan yaki. Kun gane ko? Wasu ma da manzon Allah suka zo suka ba da uzuri, manzon Allah ya ce babu laifi ku yi tafiyan ku. Allah ya ce wa manzon Allah ya mishi ita, ya ce afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibina. Bari har irin kariya da suke yi ya bayyana, kace ban yafe muku ba, ku zo mu tafi. Ai dama kace haka ba za su bi ka ba. Ku gane ko? Irin makarkashiya da suke wa manzon Allah duka Allah ya tona asirin su. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun wa minhum man 'ahada Allah La in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Kaga shi mutum kar ka kai shi zuwa ga bango. Munafikai a wannan yaƙin sun kai Allah bango ne, Allah ya tona musu asiri. Tun lokacin da ana rufa musu asiri sai an zo an yi musu tonon sirri. Kun gane ko? Daman ashe Allah haka yake ai. Falamma asafuna, shi Fir'auna da Allah ya ƙyale shi yana abin da ya ga dama, Allah ya ce da suka fusatar da mu, in taqamna minhum, muka ɗauki fansa a kansu, muka ɗauki mataki ko? To su ma munafukai din haka aka musu. To yaƙin Tabuka yaki ne da yawanci abin da ya shafi irin tafiya da manzon Allah ya yi, kamar babu wani dogon tafiya da manzon Allah ya yi kamar shi da Fatuhu Makka. Kun gane ko? To kaga yaƙin Tabuka kusan kwana 40 manzon Allah ya ɗauka cikin tafiya. To kaga saboda haka yawanci abin da ya shafi hadin sallah sai an kawo wannan hadisan manzon Allah na yaƙin Tabuka. Allah ya karawa shi Mu'adh yarda ko? Yakin Tabuka jarrabawa da yawa ya faru a ciki, kamar sahabbai su irin Ka'ab bin Malik ko da abokansa guda biyu, Allah subhanahu wataala ya jarrabe su, ba su da uzuri ba su fita ba, kuma sun ƙi yin kariya, sun zo sun faɗa wa manzo Allah gaskiya, ya Rasulullah ba wani uzuri da ya hana mu, kawai da ban fita ba ne. Manzo Allah yake a daina musu magana. Su kuma jarrabawan su ya kai har kwana 50 ba a musu magana, ba a musu sallama, ba a karɓan sallaman su, ba a siya a wurin su, ba sa sayarwa, ba a sayar musu. Ku gane ko? Eh na kowa ya kama musu jiki. Daga baya ma manzo Allah yake kai matan kuma ku sallame su je zauna a gida tukuna ga abin da Allah zai yi. Ku gane duka waɗannan sun jure, daga baya kuma Allah ya ɗaukaka su a sanadiyyar cin jarrabawa da suka yi tare da manzon Allah. Ku gane ko? Mu'az dan Jabal Allah ya kara masa yadda. Shi Mu'az ne shi ma din mun karanta hadisan shi da dama. Mutumin Madina ne, mace ɗaya daga cikin matasa da yara kanana waɗanda manzon Allah ya same su a Madina, akwai Mu'az daga cikinsu. Allah ya bashi fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yani wanda ya fi dukanku kwarewa wurin sanin halal da haram shine Mu'az. Duk wanda yana son ya samu bayani akan abu kaza haramun ne ko halal, ya je wurin Mu'az. Haka manzon Allah ya mishi ishara. Gane ko? Saboda kwarewan shi da bajintan shi, manzon Allah ya sha jagorantar da shi akan wasu garuruwa. Kun gane ko? Manzon Allah ya tura shi zuwa ga Yaman ko? Wannan hadisin sananne ne ai. Fa ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman. Manzon Allah ya tura shi zuwa ga Yaman. Manzon Allah ya mishi wasiya ko? Innaka ta'ti qauman min ahli al-kitabi. Haka yake mishi ko? Zaka je wurin waɗanda suna da littafi, ba jahilai ba ne waɗannan mutane. Faltakun awwala ma tad'uhum ilayhi ila shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Fahinum ajabuka lidhalik, fahinum ajabuka lidhalik. Haka manzo Allah ya tayi mishi bayani. Kun gane ko? Saboda dole ne shi da kanshi da a kawwana shi, a nuna mishi wurin da zai bi, wurin da zai tafi. To shi Mu'az yake cewa kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzon Allah fi gazwati Tabuka, yaƙin Tabuka. Fa kana yusalli zuhra wal asra jami'an. A wannan yaƙin yana hada tsakanin azhar da al'asr ko? Wal maghriba wal isha'a jami'an. Yana hada tsakanin magariba da isha'i. Ya yake yi ne? Ko dai yayi jam'u taqdim ko yayi jam'u ta'khir. Gane? Abinda ake kira jam'u suri, wannan shi baya daga cikin sunnan manzon Allah. Ijtihadi ne, na'am? Sallallahu alaihi wasallam. Ijtihadi ne na malamai irin su Abu Hanifa da kuma wasu kawun na Imam Malik. Aka ce jam'u suri kamar ka jinkirta lokacin sallan azahar zuwa kusa da sallan la'asar. Kana yin la'asar lokacin kana yin azahar lokacin la'asar ya shiga sai ka hada su. Wannan babu daga cikin sunna. Kun gane ko? Ko dai ka yi a lokacin da ake sallan azahar din ka hada biyu duka, ko dai ka bari lokacin da sallan la'asar ya shiga ka hada biyu duka, ya halatta. To manzo Allah haka yake yi. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito. Wannan duka fa yana daga cikin ka'idan yuridullahu bikum al-yusra ne wala yuridu bikum al-usra. Allah yana son ya rangwanta muku ne.
Ya sauƙaƙa muku, baya son kuntata muku. Kun gane ko? Duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake canja masa fuska, yakan kawo shi ne saboda ya kawo muku sauƙi. Kun gane ko? To duk abin da za ka yi a rayuwanka, ba a son ka zama kai daga cikin waɗanda kana sanantawa bayan Allah. In kun gane ko? In aka ce sanantawa shine sanantawa wurin da Allah ya sauƙaƙa. Kuma wannan saukin ake ɗauka ne daga rayuwar manzon Allah, ba wani rayuwa daban ba ne. Mu ɗauki kamar sallah. Ku gane? Sallah ana son a sauwaƙe wa mutane sallah. Amma shin ka karanta wa mutane wal asr da kul huwallahu da inna anzalnahu fi Lailatul Qadr da wal adiyati dhabaha sallan asbahi shi ake nufi da sauƙi? Wannan ba sauƙi ba ne. Kun gane ai? Abinda manzon Allah ya yi din shine saukakawa. Ku gane ko? Duk sallan da manzon Allah ya sallaci mutane shine sauƙi din. Ka yi irin kwatankwaci ka biye wa manzon Allah. Kana nufin manzon Allah shi yake gallazawa mutane? Baya gallazawa. Sauƙi yake musu. Ba wanda yake saukakawa al'ummarsa kamar manzon Allah. Ba wanda yake tausayawa al'ummarsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gane to saboda haka bin manzon Allah shine saukin. Sabawa manzon Allah shine sanani. Kun gane ko? Hadisin Mu'az da yake yin sallah a anguwansu, da manzon Allah yake afattanun anta ya Mu'az, ka ji ka karanta abin da malama suka faɗa kan wannan hadisi. Shine zai zo ya zauna tare da manzon Allah, manzon Allah ya yi jinkirin sallah, ya yi sallah tare da manzon Allah, kuma ya je anguwansu ya karanta wa mutane suratul bakara. Ku gane ko? Ya kama bakara har ya kai zuwa fansurna alkawmin kafirin. Ya sake kabbara kuma ya karanta Ali Imran ya kai ƙarshe. Haka yake musu. Shi yasa manzo Allah yake afattanun anta ya Mu'az. Ku gane ko? To saboda haka wannan duka abin da shari'a ya sa, shari'a ta rangwanta mana. Kana cikin tafiya babu laifi ka bar azumi, ko da jirgin sama za ka yi tafiya in kana so. In kuma za ka iya babu laifi. Malama suka ce tsakanin kasu da itmam a cikin tafiya wanne ya fi lada? Jamhur suka ce kaso ya fi lada. Saboda hadisin Aisha ai mun karanta a baya ko? Farlin nan sallan ma Allah ya faranta raka'a guda biyu ne. Sai aka bar wa matafi shi wanda ya mazaunin gida aka cika masa ya zama raka'a nawa? Raka'a huɗu, ban ma ala sallan magariba da sallan asubahi. To kaga saboda haka a mutum kana kan tafiya kayi kasuru din shine zaka samu lada, saboda shi Allah yana son a yi aiki da rangwamensa kamar yadda yana son a yi aiki da abin da yake cikakke in wurinsa ne shi ma. Kun gane ai. Rawahu Muslimun, Imam Muslim shine ya rawaito da wannan hadisi. Hadisi na gaba, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma kala, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Shi ma dan Abdullahi dan Abbas ai mun sha karanta hadisan shi saboda mun yi kwana biyu da maganganun su ko? Matashi ne wanda aka haife shi lokacin hijira. Lokacin da manzo Allah ya umarce shi da hijira, Abdullahi dan Abbas yana da shekara 1. Shi da kanshi daga baya yana fada, Allah ya ba da uzurin waɗanda ba su yi hijira ba, yake illal mustada'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum. Ita Ummu Fadl lokacin da manzon Allah ya umarce shi da hijira, ita ta musulunta, amma shi Al-Abbas lokacin bai musulunta ba. Gane ko? To ta musulunta, amma ya za ta yi tafiya? Ga yara kanana a gabanta, ga tana da rauni, ga kuma tana ƙarƙashin miji mushriki wanda shi bai musulunta ba wancan lokacin. Kaga ba tana da uzuri ko ba haka ba? Sai Abdullahi da Abbas ya ce ni da jatumata muna ƙarƙashin wannan ayan, muna cikin mustada'afina lokacin da manzo Allah ya hijira. Shi yasa ba mu samu mu hijira tare da manzon Allah ba. Kun gane ko? Lokacin shekarar shi da ya zai yi hijira. Kuma jatumarsa ga halin da take ciki ita ma. To shi yasa wannan lokacin shi Abdullahi dan Abbas bai samu in hijira ba saboda yana da ƙarancin shekaru.
Lokacin da manzo Allah ya hijira yana da shekara 1, lokacin da manzo Allah ya rasu yana da kusan shekara 10 ko zuwa 11. Gane ko? Amma duk da haka daga baya ya sun zo Madina, tunda a gidan manzon Allah akwai innarsa, kanwan ita Ummu Fadl. Wacce ce daga ciki? Wacce ce innan Abdullahi dan Abbas? Kanwan mahaifiyarsa ita ce Maimuna. Gane ko? Maimuna kanwan mahaifiyarsa ce. To shi Abdullahi dan Abbas bayan kasantuwar shi a manzon Allah a matsayin wa yake a wurin shi, baban shi da baban manzon Allah wa da kani, to kuma karuwa akan haka abin da ya sa ya zama kamar gidan manzon Allah shi ma gidansu ne, akwai kanin kanwan mahaifiyar shi a cikin gidan, har yana zuwa ya kwana a dakinta su biyu kadai. Kaga ya sha yin sallah tare da manzon Allah ko? Wata rana manzon Allah ya fara sallah, subhanallah. Allah ya tarbiyyantar da mu, ya tarbiyyantar da 'ya'yanmu kuma. Duba 'ya'ya da suna da wani haske, suna riƙe da wani haske a zuciyarsu. Kawai manzon Allah na jikin dare yana sallah, na farfado na ji na yi alwala da wuri, na zo na siya tare da manzon Allah. Da ya zo tun da bai sani ba, sai na zo na siya hagun manzon Allah. A dama ake siyawa ko? Sai manzon Allah ya kama kaina ya juye ni ta baya, ya zo ya sayar da ni ta wannan ɓangaren. Gane waɗannan mutane zababbu ne, wanda bai kai shekara 10 ba a duniya, amma yana da shauki, ba a umarce shi wane ka tashi mai sallah ba, kawai shi da kanshi ya ga ya kamata ya za a yi manzo Allah yana sallah shi yana kwance. Gane ko? Hadisai da yawa ya ruwaito daga ɗakin manzon Allah, abin da manzon Allah yake yi a dakinsa, ya samu zarafin ruwaito da irin waɗannan hadisa. Gane ko? Haka manzon Allah Allah ya mishi gata. Babu wani rayuwa da ya yi da babu kowa a wurin. Kun gane ko? Dukkansu Allah ya zaɓe su saboda wannan muhimma. To shi Abdullahi dan Abbas dan baffan manzon Allah ne Al-Abbas. Al-Abbas bin Abdul Muttalib da Abdullahi bin Abdul Muttalib babansu ɗaya, uwa kowa da nashi. Kun gane ko? Shi Abdullahi shi da Abu Talib shine shakaikai, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma sauran duka baba ya hada su uwa kowa da nashi. To shi Abdullahi dan Abbas ya yi bajinta wurin tarin da yawa daga cikin ilmi. Allah ya ba shi ilmin tafsir. Kun gane ko? Yaro ne ƙarami wanda rayuwar shi da manzon Allah kuma wani gajeren rayuwa ya da manzon Allah. Tunda muka ce lokacin da manzon Allah ya hijira, na farko shekarar shi ɗaya, na biyu shi yana Makka, manzon Allah yana Madina. Daga ya fara girma tukuna ya zo Madina. Kun gane ko? Ya zauna tare da manzon Allah wasu shekaru kaɗan. A cikin waɗannan shekaru manzon Allah ya yi mishi addu'a, Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu ta'wil. Kun gane ko? Ya Allah ka kwarar da shi ilmi, ka sanar da shi tafsiri kuma ya zama masanin tafsiri. To manzon shi Abdullahi dan Abbas, ilmi ai Allah baya bawa mutum kawai ka tashi ka samu ilmi. Ko da manzo Allah ya mishi addu'a ya bi sababin samun ilmin shi ma. Ya yi karance-karance wurin manya-manyan malumansa, akwai Abdullahi bin Mas'ud a ciki, akwai Zaid bin Thabit bin Dhahak al-Ansari, masanin tafsiri shi ma masanin ilmin gado, masanin fara'id. Abdullahi bin Abbas waɗannan cikin manya-manyan maluma da ya yi karatu a wurinsu. Kuma ya samu ya kafa madrasa na tafsiri. Malum akwai gaggagaggan tabi'ai da suka kware wurin tafsiri, yawanci almajiran shi ne waɗanda ya karantar da su a Makka. Ku gane ko? Allah ya kara masa yadda. Baban shi Al-Abbas baffan manzon Allah ne, Amma shekarun shi, shi ma ɗin shi da kamar manzon Allah sarakun juna ne. Shi Al-Abbas kanin mahaifi shi ne, amma bai girmi irin manzon Allah girman ƙwarai ba, kamar dai suna sarakun juna ne. Gane ko? Eh, Allah ya kara masa yadda shi ma. Baban shi cikin waɗanda manzon Allah ya aminta da su tun kafin su musulunta. Kun gane ko? Lokacin da aka yi bai'atul akaba saniya, abun mamaki, manzon Allah abun sirri ne da baya son kowa ya sani abin da yake ciki a lokacin. Amma da suka yi alkawari da mutanen Madina za su hadu a Muzdalifa ne in ban manta ba. Almuhim ne za su yi haduwar dare tsakaninsu da manzon Allah. Sai ya zo da Al'abbas, tare da shi aka yi komi lokacin, kuma shi mushriki ne, bai musulunta ba. Gane ko? Amma cikin waɗanda manzon Allah ya aminta da su yake, Allah ya kara musu yadda. Kala yake Abdullahi dan Abbas yake, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la taqsuru salata fi aqalli min arba'ati burdi min Makkata ila Usfan. Rawahu Daraqutni bi isnadin da'if wa sahihu annahu mawqufun, kaza akhrajahu Ibn Khuzaimah. Yace manzo Allah ya ce, la taqsuru salata, karku yi kasuru cikin sallah, ku yi raka'a biyu fi akalli min arba'ati burdin, in tafiyan bai kai burdi guda huɗu ba. Burdi fudu, a kowane burdi farsakh 3 ne malama suke cewa. Almuhim, menene burdi fudu? Burdi fudu shine mil 48. Amma Malikiya suka ce mil 40 ne ko? Za mu zama karanta ina ga cikin risala, ba mu kai wurin ba. Mil 40 ne. Mil 40 kuma kowane mil yana daidai da kilomita 2. Kilomita da muke amfani da shi 2. Ku gane? To, kilomita 2 a yanzu sai ya zama shine mil 1. To, mil 48 shine burdi guda huɗu. Kowane burdi ɗaya mil 12. 12 sau huɗu nawa ne? 48. To, 48 ɗin kai shi so biyu ba? Na? 96. To, in dai tafiyan bai kai kilomita 96 ba, baya halatta kai kaso, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Kun gane ko? A asali babu wani hadisi ingantacce wanda ya nuna musafar tafiya, ga tafiyan da za ka yi, tsawon tafiya da za ka yi kafin kai kaso, babu shi. Ku gane ko? Wannan hadisi muka ce sanadin shi da'ifi. Ko da ma in muka ce mawkufi ne daga kan Abdullahi dan Abbas, ra'ayin shi ne, shi yana ganin kamar ba a yin kasuru kasa da burdi guda huɗu. To wannan ya inganta. Ku gane ko? Amma a matsayin a jingina shi zuwa ga manzon Allah, wannan bai inganta ba. Kun gane ai? To ai Abdullahi dan Abbas ya kai ya kimanta abin da tafiyan da ya kamata a yi a yi kasuru, za a yi a ɗauki maganar shi, ko ba haka ba? Eh, saboda haka in dai wuri da za ka yi, in dai a sunan tafiya ne, yanzu misali daga nan mutum ya je Kebbi, za a ce ya yi tafiya? Ba a cewa, ba a ce ya yi tafiya, sai dai a ce ya je Kebbi zai dawo. Eh, amma mutum ne ya je a Tukwame ko ya yi tafiya zuwa Kwalme, ai ya yi tafiya ko? Za a yi a ce ai ya yi tafiya, ina ya je Kwalme ya je, ina ya je a Tukwame ya je, kusan a Tukwame kilomita 120 ne ko 30 ne ma, haka ne? Eh, na. To, Kwalme kilomita nawa ne? Kusan 120 ne shi ma ko? Ko bai kai haka ba? Bai kai ba ko? A na'am. Na'am?
80 da wani abu.
Ok, na'am. To almuhim, idan tafiya ya kai kilomita kusan 100, za a ce wannan tafiya ne mutum zai yi kaso. Daga nan ne ya tashi zuwa ya je Kotono, ya halatta ya kaso. Gane ko? Eh.
Daga nan ya tashi ya je Kwalme, ya je Atukwame, ya je Sogode, ya je Mangu, ya je Dafangu. Kaga waɗannan duka tafiya ne. Ko da ma da jirgin sama ya tafi, babu laifi ya kaso in yana so ɗin. Kun gane ko? Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya alamu sirra, ya duk ya san abin da zai faru nan gaba. Tatawur zai zo a kawo jirgin sama, a kawo ma abin da yake fiye da jirgin sama, kilan nan gaba waɗannan abubuwa su bayyana. Kun gane ko? Wani lokaci ma a ce iska ma zai iya ɗauki mutum ya kai wurin da yake buƙata. Yanzu ana harsashen technology zai kai wurin da babu buƙatar a yi maganan waya. Kun gane ko? Kawai lissafi ne da za ka yi a tunaninka ka yi magana da mutum ta hanyar sadarwa. Ba wani waya, babu komai. Lissafin tunanin za ka yi a haddace a kai kawai ku yi connect tsakanin. Sai ya faru haka, babu mamaki. An gane ko? Ai wannan abun ma waɗanda suka mutu shekara 40, 30 din baya, in kai musu wannan zancen kare ta ka za su yi. Kun gane ko? Ba wai wani abu ba, radiyo kawai, radiyo da ake magana, mutum ya yi magana a Germany ko America, ka saurare shi a nan. Ai yanzu shekara 30 kawai na baya, wannan abin ba kowa yake samu ya saurara ba. Ko? Kawai kamar radio, shekara 40, gaba da shekara 40 baya. Gidan wani da wani, balle a ce tele. Tele. Duk anguwa fa za ka samu shekara 30 kawai na baya, duk anguwanku gidan da akwai TV za a iya a lissafa. Gidan su wane da wane ne. Ranar da babu karatu yara su je su taru su kalli TV a wurin. Balle ma lokacin da ya zo telen da za a nuna shi akan bango. Ka gani ba? To, da wasu abubuwa ma abun mamaki ne. To shi ci gaban nan wannan duka Allah ya riga ya san su. Ya san za mu samu tafiya a jirgin sama, amma Allah subhanahu wataala ya bar shi a haka. Kun gane ko? Ai lokacin ma wa ya ce maka shi Allah bai da abin da ya fi jirgin sama tafiya? Ai Burak da ya zo ya ɗauki manzon Allah ya kai shi tsakanin Makka zuwa Sham, Masjidil Qudus, ai ya fi jirgin sama tafiya. Tafiyan shi wannan Burak ɗin da Allah ya bashi irin yanayin tafiya tare da manzon Allah ya fi jirgin saman yanzu ko jet baya iya tafiya wannan tafiyan da ya yi. Ku gane ko? Ku kaddara a dare ɗaya Allah ya ɗauki manzon Allah ya kai shi Baitul Maqdis ya yi sallah, ya ɗauke shi zuwa nan da sama, saman ɗaya, sama biyu, har saman bakwai. Ko jirgin sama fa daga nan kasa in za ka tashi ka tunkari sama, shekara 500 za ka yi kafin ka isa. Ku gane ko? Ba ƙaramin nisa ba ne, amma cikin wasu awanni wannan rihilar gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya zagaye shi. Ku gane ko? Mai yin haka bai san za mu samu jirgin sama ba? Ya sani. Ku gane ko? To amma shi akwai irhaq, damuwa da rashin istikrar wanda za ka samu a matsayinka na matafi, ko da motan kanka ne, ko da jirgin ma naka ne. Ku gane ko? Za ka samu dole za ka buƙaci ka hada sallah. To wannan abin a bar shi a matsayin mutulaki. To duk tafiyan da ya kai burdi guda huɗu ya halatta mutum ya yi kaso. Kun gane ko? Hadisi na gaba an Jabiri, an karbo daga Jabir, Allah ya kara masa yadda. Kun gane ko? Jabir shi ma cikin ɗaya daga cikin matasa ko in ce yara kanana waɗanda suka rayu tare da manzon Allah. Baban shi sunan shi abin nan ne, Abdullahi bin Haram, Abdullahi bin Amr bin Haram. Baban shi yayi shahada a yaƙin Uhud, kamar yadda abin nan kusan yara, baban shi yana da yara mata guda tara, wani ruwaya guda bakwai ko? Shi kaɗai ne namiji a gidansu.
Lokacin da baban zai fita yaƙin Uhud, ya yi masa wasiya akan cewa kilan fa shi yaƙin nan fa baya yana ji a jikinsa in je shahada zai yi. Saboda haka yaro ƙarami ne, amma baban shi ya mishi wasiya akan cewa ya kula da abin da zai bari a baya, kuma ga bashin da ake binsa ya faɗa masa. Lokacin da baban shi ya rasu, sai ya je ya aure wata mata da ta ma girme shi. Manzo Allah ya ga alamun angwanci tattare da shi, alamun hinne ko humra. Kun san humra ko? Sai ya ce, Jabir, kai kuma na san kai goro ne, me ya haɗa ka da humra a jiki? Sai ya ce, ya Rasulullah, ai aure na yi. Manzo Allah ya tambaye shi, a bikran am sayyiban, budurwa ko bazaura ka aure ya Anas? Ya ce, sayyiban ya Rasulullah, na aure bazaura ne. Ce, yaro ƙarami da kai, halla bikran tulayu ka tulayu ha, me yasa ba ka aure budurwa ba? Saboda ka ji daɗi da ita, ita wata ji daɗi da kai. Ya ce, ya Rasulullah, abin da ya sa na yi haka, ai shi Abdullahi bin Haram babana da ya rasu ya bar yara mata har guda 9 a gida. Ba na son in kawo musu madadinsu in Taraba fada tsakaninsu, ko ba ka? Ita ma tana ganin kamar ita uwa ce, su ma suna ganin kamar ita ai saransu ne, ko ba ka ba? Shi yasa ya ce na hankali abin da yasa na je na auri bazaura saboda ta taya ni tarbiyyarsu. Manzo Allah sai ya sa mishi albarka, ya ce Allah ya sa albarka cikin abin da kai. Kun gane ko? To shi Abdullahi, Jabir bin Abdullahi, shi ma din mutumin Madina ne. Kun gane ko? Yana cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce khairu ummati alladhina idza asawu istaghfaru wa idza safaru kasaru wa aftaru. Akhrajahu at-Tabarani. Shi abin nan Jabir ya ce manzon Allah ya ce khairu ummati, mafificin al'ummata, alladhina idza asawu istaghfaru, wadanda idan suka yi laifi za su nemi gafara. Allahu akbar. Ba wai laifin ne Allah ke so ba, amma wanda Allah ya ba shi gata shine wanda in yayi laifi zai shiga damuwa. Mumintaka zai tabbata akan wannan bawan Allah. Walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. To wannan shine tunda me yasa ne Allah baya zargin mutum akan laifi, yana zargin shi ne akan rashin tuba. Saboda ba a baka wannan isman ba, shi Allah da kanshi daman bai baka bai yi ka baka laifi ba. Ku gane ko? Ya san dole zaka fada laifi ne, amma abin da ake so kar ka zama musir alal dhanbi. Kun san musir ko? Mai zarcewa, yau yayi gobe yana da niyan yi, jibi da gata duka a shirye yake yayi mutu akan wannan laifin nasa. To wannan ba mutumin kirki ba ne. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Haka Allah ya yabe su, su din ba sa zarcewa akan laifi, alhali sun san sun aikata laifi. Kawai idan suka yi laifi za su nemi gafaran Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Law lam tudhnibu, haka manzo Allah yake ko, la dhahaba Allahu ankum wa la ya'tiyanna qauman yudhnibuna wa yastaghfiruna. Inda ba kwa laifi ba kwa zunubi, da Allah ya tafiyar da ku ya kawo wasu mutane da su yi laifi kuma su tuba. Kun gane ko? Allah ba laifi yake so ba, amma yana farin ciki da tuba. In kuka kaskantar da kanku kuka nemi yafiyar shi, Allah subhanahu wataala zai gafarta muku duk ma zunubi da kuka aikata. Kun gane ko? Kuna da isma guda biyu. Isman farko shine kasantuwar manzon Allah tsakaninku ko? Isma na biyu shine me? Shine tuba, neman gafara. Kun gane ko? Eh na. Shine me yake? Yace khairu ummati alladhina idza asau istaghfaru wa idza safaru qasaru wa aftaru. Idan suka yi tafiya kasaru sai su yi sallan kasuri, su yi su takaita sallan su su yi kasuru ko? Wa aftaru kuma su sha ruwa su bar azumi. Cikin tafiya ba su azumi. Rashin azumi a cikin tafiya shi ma ɗin rangwame ne daga Allah.
Muka ce duk wurin da Allah ya rangwamta maka, ka yi aiki da rangwamen Allah, za ka samu lada, ko? Aka tambaye manzon Allah, ya Rasulallah, aminal birri, wani ya tambaye shi, wani yare ne na Larabci, ya ce amin birrin siyamin fi safar, amin birrin siyamin fi safar. Wani lahaja ne cikin lahajan Larabawa wanda manzon Allah ci bai wanda Allah ya mishi kowane irin lahajan kai mishi zai ji. Kaga yanzu wanda yake larabcin lahaja na Sudani, kilan ba Sa'ude in yana lahajan shi baya fahimta, ba Sa'ude baya fahimtar lahajan ba Masare, ba Masare baya fahimtar lahajan ba Katare, ko kowannen su lahajan su ba ɗaya ba ne. To amma shi manzon Allah zai iya ya fahimci lahajan kowa yadda Allah ya yi shi. Wani ya zo yake yana kan tafiya, amin birrin siyami fi safar, ba wanda ya ji menene ya faɗa. Manzo Allah yake laysa minal birri asyamu fi safar, ba bin Allah ba ne mutum yayi ta azumi a cikin tafiya. A cikin tafiya ka bar azumi shine abin da ake buƙata. Kun gane ko? To a nan za a kaddara mashakka da kake shi. In tafiyan wani gajeren tafiya ne wanda azumin baya takura maka, to kai azumi babu laifi. Kun gane ko? Eh, in kuma tafiyan ya kasance a kamar misali mutum ne shi direba, kusan direbobi za su iya su kwashe wata 2 kan tafiya, ko? To aka ce kai ka sha ruwa, to yaushe za ka rama? Ku gane ko? To ka kaddara zuruf da kake ciki da kuma halin da ka samu kanka a ciki, sai ka yi amfani da wannan hali da kake ciki, za ka ɗauka ne ko za ka bari. Kun gane ko? Na'am. Akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat bi isnad da'if, wa huwa fi mursal Sa'id bin Musayyib inda al-Baihaqi mukhtasara. Mene mursal? Ha? Kun san marasil? Ha? Ha?
حديث مرسل.
Eh.
هو حديث وجد فيه إسقاط الصحابة.
Na'am. Kaga shi Sa'id bin Musayyib tabi'i ne, ko? Tabi'i ne, ana kiran shi da sayyidu tabi'ina. Amma to duk wani hadisi da bai sa wani mutum tsakanin shi da manzon Allah ba, ana kin mursal ne wannan hadisin. Kun gane ko? Na'am. To saboda haka wannan hadisin sanadinsa bai inganta ba, saboda tsakanin Sa'id bin Musayyib da shi manzon Allah dole a samu wani, tun da shi bai samu manzon Allah ba. Ina mun kusa babin ko? Sauran hadisi nawa? Tare shi kurakuranmu Allah ya fi mana.